Ranar 10 ga wata kenan na Almuharram a wannan shekara ta 1446 kenan ko sabuwar shekara ta musulunci. Allah ya ba wa ƙasar Nijar lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba wa ƙasar Nijar kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye ƙasar Nijar da kewayenta daga sharrin masu sharri, wanda aka san su da wanda ba a san su ba. Ya Ubangiji, ka ƙara wa ƙasar Nijar arziki, yalwa, kwanciyar hankali, nutsuwa da walwalar addini da kafuwar musulunci da yaɗuwarsa. Kuma duka wannan 'yan ƙasa da suke cikin wannan yanayi da ake ciki, Allah ya warware gaba ɗaya. Allah kai mana ni'imar zaman lafiya. Allah Ubangiji kai mana ni'imar kwanciyar hankali da sauran ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, da ƙasata da na baro Najeriya, da sauran ƙasashe da suke maƙotakanmu duka gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah sa albarka a cikin rayuwarmu. Duk wanda zai nuface mu da sharri, Allah kada ka ba shi dama. Allah ka kautar da sharrin sa a kanmu, ka nuna mana alkhairi, ka raba mu da fitina, ka zauna da mu lafiya. Kasancewa ina tare ne da mafi yawancin wannan makaranta iyayenmu ne mata, to zan yi magana ne akan abin da ya shafi ita mace, yaya za ta gina rayuwarta akan sifofi masu kyau, waɗanda su ne sifofi na addini, shine sifofi da za a samu kwanciyar hankali idan an yi rayuwa ingantacciya. Duk wanda ya gan ku ya san a zahiri kuna son Allah, kuma ana kyauta zaton insha Allah ta'ala kun samu tarbiyya ta musulunci, kuma a shirye kuke ku karɓi saƙon Allah a cikin wannan faɗakarwa da nasiha, ku yi rayuwa mai inganci. Ya ke yar uwata mace, ki sani cewa babu wani addinin da ya miki gata ya taimake ki irin addinin musulunci, wanda shine addinin da Allah ya yaddar mana mu yi shi. Allah ya aminta, Allah ya yarda, ya turo annabawa da manzanni mu bauta masa Allah a bisa tsarin musulunci. Babu wani addini da ya kula da ke, ba wani addinin da ya taimake ki, ba wani addinin da ya ainihin wato damu da ke, ya nemo miki hakkokinki irin addinin musulunci. Ashe kamata ya ku rungumi wannan addini da ku da 'ya'yanku da jikokinku da tattaɓa kunnenku da 'yan uwanku, duk rintsin rayuwa ya zama wannan musulunci shine addinin ku kuma shine a gaba. A da iyayenmu mata sun rayu a cikin ƙasƙanci, rayuwa ta jahiliya, wulakanci, tozarci, cin mutunci, ba abin da ba a yi wa mace, mahdumatul huquq, an karkata, ba a kula da ita, duk hakkin mace an tauye, ba a bata a lokacin jahiliya. Ba ta da wani manufa ita a karan kanta, kuma ba a da wata manufa a kanta na ta zama wata. Maslubatul irada, duk wani abin da za a nufata na alkhairi ba ta da shi kwata-kwata. Sai da musulunci ya zo da wannan shari'a mai kyau, wanda take shari'a mai adalci, ya zo da sikeli na awo da zai tabbatar mana da wannan adalci, ya tabbatar mana da taimakon wannan halitta, ita ce ya mace. Ya ba ta dama ta yi aure, ya ba ta dama ta zauna ƙarƙashin namiji. Aka kafa wa namijin dokoki na ya kula da ita, kada ya cutar da ita, ya ba ta ci, ya ba ta sha, ya ba ta sutura, ya yi mata duk gatan da zai iya yi mata na ya taimake ta ya kuma agaza mata. Kuma idan bai yi haka ba, zai iya gamuwa da fushin Allah. Wanda ya cutar da mace, ya zalunci mace, ya shiga hakkinta, ya tauye ta, Allah ya tanadi wuta da zai ƙona shi akan abin da ya na rashin kyautawa ga wannan mata da Allah ya bashi, ko ɗiya ya mace da Allah ya bashi. Ashe addini ya tanadar muku at-taqdir wal ihtiram, girmamawa da mutuntawa wanda ya dace da ku. Allah ya sa ki zama uwa. Uwa ita ce jagora.
Uwa ita ce mai tarbiyya. Dukkanmu nan a ƙarƙashin mace muka tashi, sai da mace ta taimake mu, sai da mace ta agaza mana, sai da mace ta rungume mu, sai da mace ta yi mana wanka, sai da mace ta yi mana tarbiyya. To yaya za a yi mu zo mu kyamaci mace? Yaya za a yi mu zo mu wulaƙanta mace? Ya za a yi mu zo mu tozarta mace? Addinin Musulunci ya kula da mace ƙwarai a matsayinta a zauja a saliha, mata ta aure saliha, wanda take laha huquq wa alaiha wajibat, tana da hakoki kuma akwai wasu wajibabbun abubuwa ita ma da aka ɗora mata wanda za ta kula da su. Ke a matsayinki na yarinya matashiya, mace budurwa, ke ma akwai nauyi da Allah ya ɗora miki a shari'a, ki kula da shi don ki zauna lafiya. Tunda addini ya kare miki hakkinki, to ke ma ya kamata ki kare hakkin wanda kike rayuwa da shi a matsayinsa namiji gare ki, a matsayinsa na shugaba gare ku. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Abu Dawuda, innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, ai su mata ƴan uwan maza ne. Ma'ana yadda maza suke da matsayi a wajen Allah, suke da hakki a wajen Allah, wajen ibada, wajen bauta, wajen kusanci da Allah, to su ma mata suna da shi. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, wata rana yana magana akan cewa mutane suna tozartar da tarbiyyar iyalansu da tarbiyyar 'ya'yansu. Yace wa kam mimman ashqa waladahu wa falazata kabidihi fi dunya wal akhirah bi ihmalihi wa tarki ta'dibihi wa i'anatihi ala shahwatihi, wa yaz'umu annahu yukrimuhu wa qad ahanahu, wa annahu yarhamuhu wa qad zalamahu, fafatahu intifa'uhu bi waladihi wa fawwata alayhi hazzahu fi dunya wal akhirah. Ibn Qayyim yake cewa da yawa daga cikin mutane akwai waɗanda suka zama shakiyai, suka kauce wa Allah, kuma suka sa 'ya'yansu suka halaka, suka halakar da 'ya'yansu. Mimman ashqa waladahu, saboda bai kula da shi ba. Ki kula, ke uwa ce, ke mai tarbiyya ne, ko ba ke aure ba za ki aure. Idan kin yi aure kina da 'ya'ya, kar ki zama dalilin halakar da ɗanki, kar ki zama dalilin jefa ɗanki cikin wuta ko jefa ɗiyarki cikin wuta. Ya ce sun bar 'ya'yansu waɗanda suke na jikinsu ne, sun watsar da kashinsu, sun bar yi musu tarbiyya, sun taimaki 'ya'yansu akan sha'awar duniya. Ki wayi gari ba abin da ke taimakan 'ya'yanki sai akan duniya da ƙin Allah. Kin manta da naƙudar da ke sha wahala, kin manta da wahalar da kika sha a gidan babansa, kin manta da rayuwar da kika yi ta talauci, rayuwar da kika yi ta buƙata, kin manta da yawon asibiti da kika yi ta yi, kin manta da shayarwa, kin manta da ciyarwa, kin manta da kulawa da yaro ya hana ki bacci, ke kuma kina tsaye a kansa, ko ta hana ki bacci kina tsaye a kanta. Amma wai yanzu mutum mace ta zo ta yatta ta girma ta zuba ido ta ƙyale ta akan duniya. Ana fada da hijabi, ana fada da niƙabi, ana fada da tarbiyyar musulunci. An mai da 'ya'ya sun zama 'yan duniya, an nuna musu duniya ita ce ƙarshe, wanda kuma ba haka ba ne. Wallahi lahira ita ce, wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alkhairi, ita ce kuma mai wanzuwa da tabbata. Ibn al-Qayyim yake cewa da yawa daga cikin iyaye akwai wanda suka watsa kashin 'ya'yansu, ba sa kulawa da su. Yarki ce gidan rawa, yarki ce gidan fada, a gidan zina, yarki ce gidan fasadi, yarki ce gidan barna, yarki ce gidan aikata ta'adi, yarki ce gidan aikata kaza da kaza, duk wani abubuwa na barna da fasadi. Ba ki damu ba, ki ci ki sha, ki tashi ki farka, yarki ta je a lalata ta, wani ya zina da ita, wani ya ɗauke ta kwana da ita, tana fada da Allah. Yau in kun ga yadda 'ya'ya mata musulmi a kafafen yada labarai da ainihin wato TikTok da Facebook da YouTube da WhatsApp da waye, in kun ga yadda mata suke shiga da irin muguwar sutura da suke sawa, ke kya ce ba uwarta mace ce mai sallah ta haife ta ba. Kuna ina iyaye mata? Kuna ina? Duk wacce za ku ga tana shakiyanci, tana tsiya a kafar yatsa labarai, ana ganinta, surarta, hotonta yana trending, duk 'ya'yanku ne, ba 'ya'yan arna ba ne, 'ya'yan musulmi ne.
Bal yanzu shakiyancin da shaidancin ma, barnar da 'ya'ya mata musulmi suke yi ma, wallahi ba za ka kwatanta su da abin da 'ya'yan arna suke yi ba. Mun samu matsala akan tarbiyya, iyaye sun rafkana, sun manta da nauyin da Allah ya ɗora musu. Da haka ki sani Allah yana bin ki bashi, Allah sai ya tambaye ki. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye kawukanku daga wuta da kuma 'ya'yan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baku na kulawa, amana ne. Yanzu za ki ji daɗi ki haifi ya, ki batta a duniya, 'yarki ta zama mazinaciya, 'yarki ta zama 'yar rawa, 'yarki ta zama mai fidda tsiraici tana nuna duniya 'yarki. Ki mutu ki je ki ce wa Allah mai, in kika haɗu da Allah mai za ki ce da shi in ya ce miki ku anfusakum wa ahlikum naran? 'Yarki ba ta zuwa islamiyya, 'yarki ba ta zuwa makaranta, 'yarki ta fi ƙarfinki, 'yarki ba ta saka hijabi, 'yarki ta ɗauki hijabi ƙauyanci ne, ta ɗauki hijabi ci baya ne, ta ɗauki hijabi. Maƙiyanku suna cewa ku zo ku shiga wuta, amma kun fi sauraron su, kun fi mai da hankali a kansu. Da aka iyaye na mata, ku kula da mazajenku akan hakkin kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Ibn al-Qayyim yake cewa mutum zai ƙyale ɗansa yana bin duniya, yana son duniya, gani yake yi kamar ya girmama shi, wa qad ahanahu, alhali ka tozartar da shi ne. Duk wanda bai ɗora ɗansa akan addini ba, ya tozartar da ɗansa. Duk wanda bai ce ɗansa ya je masallaci ya yi sallah ya hadda Ƙur'ani ba, wallahi ya tozartar da ɗansa, ya wulakantar da ɗansa. Babu wata rayuwa mai daɗi in ba rayuwar addini ba, babu rayuwa mai daɗi in ba rayuwar bin Allah ba. Ku kula da kyau, ku kiyaye, ku nutsu, ku zama kuna cikin hayyacinku. Ibn Qayyim yake cewa wa qad zalamahu, yana tsammanin cewa yana tausayin ɗansa ne, alhali ka zalunce shi. Wallahi akwai iyayen da in an ƴaƴan da in sun je kiyama sai sun tsinanneniya da iyayensu, su ce iyayensu suka zalunce su. Uban shi ya bar shi bai kula da shi ba, uwarsa ta bar shi bata kula da shi ba. Ke za ki ji daɗi ki tashi ki shiga wuta a ce iyayenki su ne sababin jefa ki a wuta? To wai me kuke nema? Me ake nema ne a duniyar nan? Me ake so? Me abin jin daɗi? Me abin morewa? A taimake ku akan barna. Ku duba ba sharri malam na Turawa, su hana, su kafa doka kada aurar da yarinya wai sai ta kai shekara kaza, sai ta kai 18, sai ta kai 20, sai ta kai kaza. Duk wanda ya aurar da yarsa a ƙarƙashin wannan ƙasan shekarun nan to ya laifi. Amma abin mamaki, ba su da dokar da ya hana kuma ta je ta yi zina. Su a wajensu zina yanci ne. Bature a wajensa don kin je kin yi zina is your right, ma'ana yancinki ne, kar a hana ki. Su fa suka halatta mace ta auri yar uwarta mace. Maimakon ki auri namiji, ki auri yar uwarki mace. Yanzu akwai wanda suke wannan rayuwar, yar uwarta mace ita ce mijinta, ita ma ita ce matarta. Amma in an aurar da yarinya aure na sunna kafin wannan shekaru, sai su yi fada, har ɗaure mutum ake a wasu ƙasashen. Haka namiji ba a hana shi ya zina ba, amma bai isa ya je ya auri yarinya mai shekara kaza ba. Duk wani abu na addini suna ƙoƙarin su rusa mana shi, muna ce musu da'a. Tunana Aisha shekara ta 6 aka aurar da ita, shekara 6. Kuma wani hadisin ba wanda ya isa canja shi. Ta tare a gidan mijinta a matsayinta na matar aure tana da shekara 9. Ke ana nan an tirke ki, an barki ki gama yawon iskancinki da shaidancinki, auren ya zo ya gagara. Baki da mutunci irin gidan mijinki wallahi. Kuma mu a addinin mu, aqidan mu, ba mu da wani mutunci ga iyayenmu mata irin mu aurar da su su zama na sunna. A baki ci da safe, a baki ci da rana, a baki sutura, a baki gidan zama, a gyara miki, ki ci ki sha, ki tarbiyyar 'ya'ya, a kai ki asibiti idan baki da lafiya, a baki kuɗin kitso, A baki kuɗin takalmi, a baki kuɗin safa, a baki kuɗin hijabi, a baki kuɗin niƙabi, a baki, a baki, a baki, a yi ta baki, a daɗa baki, a baki. Allah ne ya baki. Akwai gatan da ya wuce wannan? Ki buga mulki, kina gida kina sarauta, masu aikin gida duk suna ƙasanki, yaran gida duk suna ƙasanki, mai gidan ma a ce yayi kaza, kar yayi kaza, kuma ya da'a. Wace rayuwa ta wuce wannan? Ki ta shuka 'ya'ya, kina tarbiyya, ki mutu 'ya'yanki su ta miki addu'a kina kabari. Ba kin bar ashararan yara 'yan shaye-shaye mabarnata ba. A'a, ku zo mu yi addini, ku zo mu yi musulunci, ku bi shari'ar Allah, ku more, ku shakata duniya da lahira, ku shiga layin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Babu kaskanci a cikin addini, babu ci baya a cikin shari'ar Allah. Ku waye, duniya ta waye, duk mai hankali yanzu addini yake yi, Allah yake bi. Ba wai ku zo kuna faɗa da musulunci a sa ku kuna faɗa da addini ba. Duk matar kirki ta yi ƙoƙari ta ga ta yi aure. Ki nemi miji, ki darje, ki zaɓi mijin da kika ga ya kamace ki. Wani irin miji za ki zaɓa? Wanda zai kula da hakkinki, wanda zai ciyar da ke, wanda zai shayar da ke, wanda zai taimake ki, wanda zai faranta miki rai idan ranki ya ɓaci, wanda zai tafi da ke ba wanda zai jefar da ke ba, wanda zai agaza miki akan kulawa da 'ya'yanki, wanda zai rufa miki asiri ko ubanki ya mutu ko mamaki ta mutu, wanda zai ɗauke ki a matsayin 'yar uwa, wanda zai ɗauke ki a matsayin abokiyar rayuwa, wanda zai ɗauke ki a matsayin addini ne ya taimaka miki. Kowace mace ta yi ƙoƙari ta zaɓi mijin da yake da irin waɗannan sifofi, kuma ta zaɓa wa 'yarta mijin da yake da irin waɗannan sifofi. Wallahi in mace ta samu miji na ƙwarai, tana cikin aljannar duniya. Wallahi shi yasa za ku ga wata matar in kin ganta kamar ba ta da matsala a rayuwarta, saboda me? Ta kuɓuta daga baƙin cikin rayuwa a gidan miji mai damuwa. Ta ma matsalar ku yau, in lokacin auren ku yayi, ba kwa wannan lissafin, wani abu daban kuke dubawa. Tunanin ku gajere ne, a iya nan ya tsaya, baya tsallaka wajen rumfaccen. Sai ku yi gaggawa ku zo ku yi auren da ba tunani a ciki, ku je ku gamu da baƙin ciki da ɓacin rai bayan kun tara 'ya'ya. Ku yi lissafi mai kyau, iyayena mata. Addini ba shine ya tauye hakkinku ba, abokanan zaman ku suka tauye muku hakki. Duk wanda ya ga an yi masa wani abu a gida, wacce ta ga an mata wani abu a gida bata ji daɗi ba, to ba musulunci ne ya ce a yi mata ba, a'a, abokin zamanta ne da ta zaɓa ba mai tsoron Allah ba. Amma in dai addinin musulunci ne, to addini ne mai kulawa da ya mace, addini ne mai taimakon ya mace. Kullum malamai suna fada akan halin da ake jefa 'ya'ya mata a cikin rashin kula da su, na rashin ba su hakokinsu. Ku duba rayuwar manzon Allah a cikin gidan shi. Wata rana tankaɗe yake yi, wata rana hura wuta yake yi. Annabi yana shara a gidansa, annabi yana taimakon matansa, aikin ƙarfi yana taimakawa iyalin shi. Akwai soyayya da ta wuce wannan? Annabi yana zuwa ya gaida matarsa a matsayinsa na annabi fa, shi ya kamata a je a gaishe shi, amma wallahi shi yake zuwa yake gaida matarsa, ɗaki ɗaki yake bi yana kaifa tikum, kaifa halukum, yaya kuke, kun tashi lafiya? Annabinmu, shugabanmu, annabi yana raka matarsa unguwa. Wannan shine ta'alimun Islam, abin da musulunci ya karantar da maza su yi wa matansu. Da haka ba addinin musulunci ne ya kaskantar da ku ko ya tozartar da ku ko ya toye muku ba, a'a, su musulmin ne da ba su riƙe addinin hannu bibbiyu ba, suka ɗauki ra'ayi na banza suke wulaƙanta ku. Da haka bai kamata a zagi addini ba saboda abin da wasu daga cikin musulmi suke aikatawa ba. Ki zaɓi miji wanda yake mai wannan ɗabi'a, ki zaɓa wa ‘yarki miji mai wannan hali. Kuma duk kyawun miji to bai da kyau in bai da addini. Duk kuɗin miji bai da kuɗi in bai da addini. Duk matsayin miji bai da matsayi idan ba shi da addini. Ku sani musulunci shine gaba kuma shine abin zaɓi. To akwai wasu abubuwa na wajibi da aka ɗora muku ku kuma bayan an yi muku wannan hidima.
Shari'a ta ce mu je gona mu yi noma, mu ba ku abin da za ku ci. Shari'a ta ce mu kula da hakkinku idan ba ku da lafiya, mu ba ku ci, mu ba ku sha, mu ba ku wurin zama. Askinu hunna min haithu sakantum min wujidikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Haka Qur'ani ya ce mana, ku zaunar da matanku inda kuka zauna. Kuma Allah ya hana mu kar mu kuntata muku, kada mu matsanta muku. Wannan shari'a ne, wannan addini ne. Manzo Allah ya ce ka ciyar da matarka daga abin da ka ci. Annabi ya ce ka shayar da matarka daga abin da ka sha, ka zaunar da matarka a wurin zama ingantacce. Duk Annabi ya ba mu shawara, kuma ya mana ya ce kuma mu taimake ku idan kun gaza, a jawo ku jiki, a ɗaga ku lokacin da kuka yi ƙasa. Duka addinin Musulunci ya ce a muku wannan. To ke kuma ya kamata ki zama mai husnul ta'a. Duk mace dole ta zama mai da'a wa mai gidanta. Ina miki magana yanzu idan kina da aure da ke nake. Idan ma baki da aure, to ki shirya, ki sani akwai hakki akan ki na husnul ta'a, kyakkyawan biyayya da abin da ake shari'a ta dora. Abin da nake nufi da da'a a nan, alistijabatu li amri zawji idza amara bil ma'rufi, a amsa umarnin miji idan yayi umarni da kyakkyawa. Duk wata mace idan mijinta ya umarce ta da abu mai kyau a shari'a, to dole ne ta mai da'a. Kun ga wannan aƙidar da ake ɗora ku akan cewa namiji bai sai umarce ki ba, namiji bai sai ce ki yi ki yi ba, bai sai hana ki ba, dan me zai shiga rayuwarki, dan me zai takura miki, dan me zai matsanta miki? Wallahi wannan yahudanci ne. Iyayena mata, ku sani, kar su raba ku da addinin ku alhali kuna da gata a wajen Allah. Duk matar da take so ta samu kusanci zuwa ga Allah, ta zama tana da kyakkyawan da'a, tana bi. Kuma duk abin da miji zai sake ki yi, to ki yi abin da ke fi ma yurdin Rabb, abin da zai yarda da Allah, ma'ana zai yardar da Allah, Allah yana son abu. An ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yin da'a ga wani a wajen saba wa Allah, kowaye shi. Da haka umarnin da aka ce idan miji ya miki ki bi shi, umarnin yana da ka'ida, sai in umarnin bai saba Allah ba. Kamar misali, namiji ya ce wa matarsa ba za ta tashi ta rinka sallah asuba ba, shi ya hana a gidansa ba a sallah asuba, an shiga haƙƙinsa in an tashi asuba, to ba za a yi mai da'a ba, sai a tashi a je a yi sallah. Kamar misali, mijinki ya umarce ki da yi masa giya ya sha, ko ya ce ki yanka masa kare ya ci, ko ya sa ki ki je ki zagi wani ko ki ci mutuncin wani, ko ya umarce ki ya hana ki ibada, ko ya hana ki bin Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ko kuma ya dora miki abin da ba za ki iya yi ba, abin da ya fi ƙarfinki, ya hana ki ki yi shi, a ya dora ki ya ce dole sai kin yi, to shi ma nan ba za ki masa da'a ba, sai dai a san yadda za a yi. Ashe addinin Musulunci ya ba mu dawabit, ya ba mu ka'idoji na shi kansa yin biyayya. Daman ba a yi wa mutum umarni a ɗora shi akan abin da bai zai iya yi ba. Yanzu kamar mai gidan ke ce ga wani drum, wani tano na ruwa ƙato, ya ce sai kin ɗauka kin ɗora a gadon bayanki, in ba haka ba sai ya miki kaza, zai cutar da ke, zai zalunce ki, zai miki kaza. Wannan ba daidai ba ne. A nan muke kira ga maza su ji tsoron Allah, su zo ne ɗora wa matansu abin da ba za su iya ba. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa in kun ɗora musu abin da ba za su iya ba, ku taimake su, kar ku ɗora musu wahala. Mace ita ce mai yin abin safe, ita ce abincin rana, ita ce abincin dare, ita ce mai wanke kayan yara, ita ce mai shirya yara makaranta, ta kula da mai gidanta, ta kula da gidan, ta yi kaza, ta yi kaza, duk wahalhalu gaba ɗaya. Sannan namiji ya zo ya ɗora mata wani abin da ya fi ƙarfinta, akwai zalunci a ciki. Kenan kun ga ashe addinin mu bai nuna mana mu cutar da mata ba, bai nuna mana mu zalunce su ba. To amma ku kuma an ce ku yi wa mazajen ku ta'a. La ta'ata fi ma'siyatillah, innama ta'atu fil ma'ruf, hadisin Imam Muslim. Ba a yin da'a wajen saban Allah. Duk matar da mijinta ya umarce ta ta aikata wani abu, amma abun akwai saban Allah, to kar ta yi masa, inji Annabi. Innama ta'a, lallai biyayya da da'a ana yi wa miji ne idan ya yi umarni akan abu sananne a shari'a, babu zalunci. Shi Namiji shugaba ne, namiji jagora ne a gida. Ƙur'ani ne kuma ya bashi wannan shugabancin. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Allah ya ce maza su ne tsayayyu, su ne masu girma, su ne masu matsayi akan mata. Dole sai kin haƙura, wannan mijin naki shine shugabanki ko da ba kya son sa. Wannan mijin naki shine jagoranki ko da kin rena shi. Wannan mijin shine oganki ko da kin fi shi girman jiki, ko kin fi shi ilimi, ko kin fi shi kuɗi, ko kin fi shi wayewa, ko kin fi shi, kin fi shi, kin fi shi. Allah ya ba shi shugabanci. Dole ne ki yi wa mijinki da'a in kina son zaman lafiya da Ubangiji ranar tashin alkiyama. Dan shi yake zuwa ya nemo miki abin da zaki ci, shi ya baki gidan da zaki zauna, shi ya baki suturar da zaki sa. Kai, ko bai baki sutura ba, ko bai baki ba, wannan shugabancin nasa dai yana nan. Ke ki sauke nauyin Allah da ya ɗora miki akan mai gidanki don ki samu shiga aljanna. Shi kuma idan ya cutar da ke a lahira ya biya ki hakkinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da zan umarci wani yayi wa wani sujjada. Ku duba sujjada ba, Allah ake wa sujjada. Yace da zai iya yiwa in ce wani dan adam yayi wa dan uwansa sujjada, wallahi ya ce la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na umarci mace ta je ta yi mijinta sujjada. Da ana yi wani sujjada, wanda ya fi cancanta bayan Allah a yi mai sujjada shine miji. Ki kafa goshinki a ƙasa ki mai sujjada inda ana yi. Annabi ya ce da sai na ce mace ta yi. Ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da ran wanda Muhammadu yake hannun shi, la tu'dil mar'ata, la tu'addi al mar'ata haqqa zawjiha hatta tu'addi haqqa rabbiha, hatta tu'addi haqqa zawjiha. Wallahi mace ba za ta iya sauke nauyin Ubangiji, hakkin Allah a kanta ba, sai ta sauke nauyin miji. Kun gane wannan hadisin kuwa? Ba za ki iya sauke nauyin Allah ba, za a ce kin sauke nauyin Allah a kanki ba in ba ki sauke nauyin mijinki a kanki ba. Idan ana bin ki bashi akan hakkin miji, idan mijinki yana miki Allah ya isa, idan mijinki yana cewa kin cuce shi, idan mijinki yana cewa kin zalunce shi, idan kin tauye wa mijinki haki, to karki tsammanin sallarki, azuminki, ƙiyamun lailinki, sadakanki, ibadarki zai miki amfani a wajen Allah. Saboda me? Baki ba da hakkin mijinki ba. Ki ji da kyau, da ke nake. Da haka wannan zafin kai, abinda mata suke wa mazajensu na azaba a gida, rashin gaskiya, cin amana, yaudara, rena miji. Wata mijinta ya zo yana mata magana, yana cewa yanzu ba za a ki kaza ba, sai ta kalle shi ta ki ga yadda ta turbina baki, wai miji take wai wai bakinki kamar na gafiya. Subhanallah. Ba ki samu rahamar Allah ba idan kina da mijinki gatsine da wulakanci. Akwai wanda zagi, kun san zagi ko? Zagi take wa mijinta, ta buɗe baki ta zage shi, ce ba komai, dama kika samu. Ba zai iya sakinta ba saboda ta tara masa yaya. In ya sallame ta, daman mace yana daga cikin illar da take wa namiji, in ta ga ta kafu a gida, ta haifa maka ɗaya, ta haifa maka biyu, uku, hudu, biyar, kaga nan wallahi sai dai haƙuri. In ba mai tsoron Allah ba ne, za ka sha wulaƙanci a wajenta, saboda za ta duba ta ga to ka isa ka sake ta. Wace yarinya za ka je ka auro a wannan zamanin ka haɗa ta da 'ya'ya biyar ta kula maka? Wallahi da wahala. 'Yan matan wannan zamani, 'ya'yan yanga, 'yan iya da jaka, ya gagal ya gagal gagal gagal, ana yawo a titi, wala ba sa iya kulawa da yara. Ƙwarai kuwa, sai soyayya ƙarya a waya, ina son ka, ina ƙaunar ka, kamar in jefa ka a rijiya. Ce to wannan wacce soyayya ce kuma a sa mutum a rijiya? Ina son ka, in dai aka ce wa namiji ina son ka ɗin nan, duk kalmar da aka faɗa a baya baya duba ta. Ina wata ta ce ina son ka kamar in kashe ka, a To amma shi bai lura da wai abu, a son ne ya dame shi. Wata ce ina son ka kamar sa ka a kwalba, ki tukuikuye shi ki sa shi a kwalba. Kaga duk wanda aka sa shi a kwalba ai ba yanda zai yi. Duk ruwan da aka sa shi a kwalba akwai da zai yi, kana riƙe da shi. To haka irin soyayya zamani kenan. Duk mutumin da yake da mata da tarin 'ya'ya ya kuskure ya sallame ta, to ya shirya renon 'ya'yansa da kansa, in dai 'ya'yan wannan matan wannan zamanin ne. Ba sa iyawa. Daga gidansu uwarta za ta zuga ta, to ba kuma ki je ki zama baiwa a gidansa kina ta wahala akan 'yar wata katuwar banza ba. Subhanallah, ka kashe kuɗi ka auro ta, an ziga ta an ce kada ta kula da 'ya'yanka. Da shi yasa da yawa ake samu mata suna faɗa da 'ya'yan miji, saboda zamani ya zo an musu barbara na mummunan tunani, an ce musu kar su kula da 'ya'yan wata. Amma fa ke kin manta ke ma 'yar wata ne. Wallahi duk mijin da matarsa ta mutu a yau, in dai ta bar masa 'ya'ya, to yana cikin tasku da damuwa. Ba wai fa ƙarin auren yake ji ba, waye zai auro ta kula masa da wannan 'ya'yan ko da ƙanana ne? Dama in dai 'yan mata ne sun girma kan dama sai dai haƙuri kawai, sai haƙuri. Da haka iyaye na mata, ɗa'a wa miji, biyayya wa miji, wannan rukuni ne a cikin zamantakewar aure. Manzo Allah ya ce ba za ki ba da hakkin Allah ba sai kin sauke hakkin miji. Ki ji da kyau. Hatta law sa'alaha nafsaha wa hiya ala katabin lam tamna'ahu. Annabi ya ce duk lokacin da namiji ya nemi matarsa, ko da wani yanayi take ciki, ba za ta hana shi ba. Idan girki take yi sai ta zo, idan tana kan raƙumi ne akan dabba sai ta zo, duk abin da take za ta amsa umarnin mijinta. Yau matan musulmi haka suke? An juya al'amari, yanzu matan suke zama su ne maza. Wani aka zo aka ce alhaji kaza kaza kaza, ana buƙatar kaza a gidan nan, sai ce a'a, ku je ku samu hajiya. Wallahi ya ce bai isa yanke wani hukunci ba sai dai an samu hajiya. Akwai matan da suna mulki na fitar hankali a cikin ku. Wata a cikin ku ko shugaban ƙasa bai kai ta mulki ba. Allah, tana juya abubuwa sosai. Cewa za ta yi to ayi a gidan mu gani, kuma wallahi ba a isa yi ba, kowa sai ya dawo bayanta. Ranke daɗe, Allah ne ya baki, amma ki bi a hankali, akwai kabari. In kina mulki yau, gobe ƙasa ce za ta mulka ki. Ku riƙe wannan, yana da muhimmanci. Wannan hadisi yana nuna mana lalle mata zama su biyayya. Abu na biyu, ku zama kuna da kyakkyawan yanayi. Kuma abin da nake nufi a nan shine, dan Allah iyaye mata ku yi haƙuri da wannan karatun nawa. Ana so ya mace a gida ta zama mace cikakkiyar mace. Duk inda mace take to tana da tsafta, tana da kulawa da jikinta, tana da gyaran gida, gyaran gida, gyaran jiki, gyaran abinci, gyara 'ya'ya, gyara kayan miji, gyara ɗakin miji, kai har ƙofar gidanki. Ana iya gane mace ƙazama daga ƙofar gidanta. Ah, yau da ƙarya ne? Wai ka ji wannan wai ce ake wai gaskiya ne? Ah, ai ni nan gaskiya nake faɗa gaba ɗaya ai. Na ga wata ta turbine ta ɓata ranta, ina ji yanzu haka ƙofar gidanta a cike yake da bola da leda. Wallahi daga ƙofar gidanki ake gane wace ce, saboda duk tsayayyar mace ba ko ba ita za ta zo ta share ƙofar gidan ba, to tana sa masu aiki su share mata ƙofar gida. To miji yana da hakki akan mace ta zama mai husnul mazhari wal hay'a. Manzo Allah ce khairun nisa man idza amartaha ata'atka, wa idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Mafi alheri a cikin ku ku mata, ga kunan kuna gani na, ga 'ya'yanku suna kallo suna tuno ya kuke rayuwa a gida. Ita ce matar da idan miji ya bata umarni tana mai da'a. Da ban ce ku yi da'a ba, haka sirrin abin yake. Ko turawa sun ce mai karki miji, Ko sun ce miki da ke da mijinki duk ɗaya, ko sun ci sakarki, in baki ba ma a wajen aiki ana baki umarni ki bi. Wani ƙato da ba mijinki ba, in kin makara a wajen aiki ya daka miki tsawa, ya yanke albashinki, ya ce me yasa baki zo ba? A wurin sana'arki kina iya yi ai, in kwastomomi suka ce ba sa son kaza, dole ki gyara. Amma mijinki shine ƙasashe, shine wulakantacce, shine tozartacce, shine wanda bai da matsayi. Wani ya ce wallahi malam gata nan har duka na take. Na ce duka? Ya ce wallahi ya karma kalla. Na ce kuma ka zuba ito? Ya ce to malam kun yi wa'azi kun ce ai haƙuri. Wata ta ce ka irin wannan mijin shi ake so. Tana gingina hannu, ma'ana ka daki banza ka huta ka more, kuma gobe a kawo cefane. Subhanallah. Karki yadda kina dukan miji, karki yadda kina zagin miji. Da haka dan Allah ku kyautata yanayinku dan mazajen ku su ji daɗi da ku. Kazanta ba naki ba ne hajiya. Ta inda mace ta ɗauko kazanta a gidanta, to kawai kin kashe kanki, saura sallar jana'iza kawai. Ai ƙwarai kuwa, ya kamata a rinka jin ɗakin ki. In mutum ya shigo ɗakin ki, turare ya dake shi, ya ji turare yana dukansa, mai gida ya gigice, ya kasa gane ina ɗakin sa ke, turare. Ƙwarai kuwa, ya ji yana Allah Allah ya dawo falon ki, ya dawo ɗakin ki. Amma mutum ya shigo gidansa yana ɓera ne ya mutu, yana toshe hanci. Abba mai gida ba ɓera ba ne, tsummo kara ne kawai a tattare. Mai gidanki ya ganki, duk inda ya ganki ba zai ga abin ƙazanta ba. Haka ake son mace. Ku yi haƙuri, dole mu gaya muku gaskiya don ku inganta rayuwarku ta aure. Muna so ku yi rayuwa ne mai daɗi. Duk wacce bata gane sirrin zaman gidan aure ba za ta wahala, mijinta zai wahal da ita. Ba wani mutumin arziki da zai so ƙazanta. Abincin ki ya zama yana da tsafta bayan jiki. Ki kula duk wani abu na ƙazanta ki gyara. Mijinki yana son lalle, ki rinƙa yi masa lalle. Yana son gyaran gashi, ki rinƙa gyara gashinki. Yana son kitso, ki masa kitso. Sai ki tambaye shi ƙanana kake so ko manya-manya? Ƙwarai kuwa. Ha? To akwai wanda za ki wa kwalliya saboda mai gidanki? Ai tsiyar ku gidadanci, in ana muku bayani ba ku ganewa. Ƙwarai, to wa za ki nuna wa a duniya? Ba shi za a nuna ba? Wata tambaya ta ita ce akwai kala-kalan kitso gashi nan a kati, ta ce zaɓi wanda kake so zan maka. Ya miƙa hannu ya ce wannan 'yan sirara 'yan ƙanana ƙananan su nake so. Ta ce akwai zafi kam, amma dai zan maka. Ta huta. Da haka ko ba ɗan kwali za ki iya zuwa gurinsa ya ganke ya ji daɗi, akan ya je yana kallon 'ya'yan TikTok fa, akan ya je YouTube yana kallon matan banza fa. Ba gwanda ki gyara ya gani ba, na sani halal. Amma ba ku fahimta. Idan mace ta riga ta kafu a gida, gani take yi, eh, ya za a yi da mu, wallahi Allah ne ya kaddara dole muna gidan nan, a san yadda za a yi da mu, ko ya ma za a yi. Ko ba a kore ki ba za ki sha zaman wulakanci yayi. Wai ita wai kafaffiya, wai ta kafu. Farce ki rinka gyara hannunki, yankan farce mai kyau, ba wai ki tara datti ba. Da yawan ku akwai waɗanda maza ba sa iya cin abinci da su saboda datti a hannun. Malam, mace kaga hannunta baki kirin, farcen tsabar dauɗa ne da datti a ciki. Wata ta zo za ta miƙa wa mijinta wani kofi haka, da hannun ya yi karaskiya, ta miƙa ya miƙo, aka kuskure bai karɓa ba, karas sai yanka ta yanke mai hannu. Ya ce wayo reza, ya ɗauka reza ta sa mai, ta ce ba reza ba ne, farce na ne. Subhanallahi, subhanallahi. Yanzu ba ki da kuɗin da za ki yanke farce reza? Wata ɗakin ta baya shiguwa. Ku yi haƙuri, wata mata ta ce wai dan Allah malam wannan tonan asirin a daina faɗa. Wallahi ni ban ɗauke shi tonan asiri ba, ni a wajena gyara ne. Ɗakin baya shigowa. Mai gida da ce ɗan dakata, ɗan dakata. Sun mokara ne, takalmin yara ne, datti ne, zannuwanta ne, ɗan kwali ne, wa tarkace, ba inda mai gida zai zauna.
A haka za ku samu gidan aure mai daɗi. A haka mu dawo kan abinci. Duk macen da take so ta yi rayuwa mai daɗi, wallahi tallahi ta inka yin abinci mai daɗi. Kin ga abinci mai daɗi yana iya riƙe miki aurenki shekara 50. Akwai mazajen da suna haƙura su zauna da matansu ne saboda bala'in iya abincinsu. Ki koyi girki dan kin iya kwalliya. Wasu ku akwai ado, akwai kwalliya, akwai lalle, akwai kaza, amma in ta dafa abinci baya ciwa. Duk da kika ga kina abinci da yayi loma ɗaya, loma biyu, sai ki daina, "Almajiri, zo ka ɗauka," ko ya ce wa yara, "Ku je ku ci." Wallahi ba daɗi ne. Gidan abokinsa yake zuwa ya ci saboda naki baya ciwuwa. Kina da wata asara ne idan kika je kika koyo yadda ake abinci? Ko mace wai kullum wai sai ta ce wa miji wai, "Yau kuma me za a dafa? Me za a dafa?" Kwakwalwarki bata san me mijinki yake so ba, baki da kala kala abinci da kike yi. Wai kullum sai an tambaye mai gida wai me za a dafa? Sai dai in shi ne yake da ra'ayin cewa kullum a tambaye shi me za a dafa. Amma ni a tunanina, a matsayinki na mace matar aure, ai kin gama karanta mijinki, ai kin san irin nau'ukan abincin da yake so, kina da su a rubuce. Yau in kin yi kaza, gobe ki kaza, yau in kin yi kaza, gobe ki kaza, ana canjawa. Tunda akwai wadata, an kawo miki komai a kicin ɗinki da store ɗinki, to me kuma na ɓata lokaci? Wani ya dawo ba mai abinci ba, "Me yasa baki ba?" "Wallahi na yi ta neman ka a waya ne, ban san me zan dafa maka ba." Kin kashe kanki, kin kashe kanki. Da haka ku rinka sanin varieties, wannan da Turanci ne, kala-kala, nau'i nau'i na abincin da mai gidanki yake so. Wani yana son miyar kuka da yawa, wani kuma miyar ganye yake so, wani miyar alayyaho yake so, wani ya fi son tuwon laushi, wani ya fi son tuwon biski, wani yana so yau an masa wannan, gobe a masa wannan, wani yana son kullum ya ci abinci a haɗa mai da ɗan lemon zaƙi ya sha. Ki rinka sayowa, ki tura yara siyo miki lemon ki, ki yanka. Mai gida idan ya gama, ki shiga lemo ka sha. Kin yi asara? In ma bai ba da ba, duba aljihunsa, ki ɗauka ki sayo mai lemon da kuɗinsa ya sha, ke ma ki sha, halal ne. Akwai wanda bai zai bayar ba, amma yana so in an kawo masa ya sha. To sai ki saya masa, tunda shi bai siyo ba, saya masa. Ko ba haka ba ne ba? Wani yana so ya rinka ganin cinyoyin kaza a cikin miyarsa, amma ba zai bayar ba. To sai ki saya masa. Ai yana da kuɗi aljihunsa, in ya dawo yana baccin ƙarfe 11 ko, ɗauki ki saya masa kaza, ki dafa masa, ki soya masa, ki ci ki more da ke da 'ya'yanki. Ki ce, "Ga ku zo mu ci mu more, arzikin ubanku ne, ko ubanku ne, ni kuma mijina ne." Haka ake yi. In ya faɗa, ki ce ya haƙuri, Allah ya baka hali ka rinka inganta cefanen gidanka. To amma da yawan ku ba kwa iya gamsar da mazajen ku a abinci da za su ci ma, ba za ku iya ba. Wani miji fa abokane ne yayi na kunya, ya gayyace su zai musu abinci, za a ci a gidansa, za a yi mitin. Wallahi sai ya tattara kayan cefanen gaba ɗaya sai ya kai gidan matar abokinsa. Malam kaji, ya kai gidan matar abokinsa, ya ce abokinsa, "Da Allah matarka ta iya girki, da Allah ka ce ina da baƙi mutum 20, za mu yi mitin, a dafa mana. Amma dan Allah kada ka ce daga gidana aka kawo, kawai a matsayin dai kai ka dafo ka kawo." Saboda me? Idan ya siyo wannan kayan abincin ya kawo matarsa gidansa, ya yi asarar kuɗinsa ne, ba zai ciwu ba, saboda ba basira, kwakwalwarta a toshe take, bata iya abinci ba. Da yawa mata suna cutar da maza akan irin waɗannan abubuwa da yawa. Da haka waɗannan muqawwimat shakhsiyatul mar'atul muslima kenan, abinda zai inganta rayuwar mace musulma. Kar ki ɗauka biyayya wa miji kaɗai da na faɗa a farko shine, a'a, ki iya abinci, ki zama mai tsafta, kuma ki zama mai iya magana. Mai iya magana. Jama'a, iyayena mata, magana da miji ba daidai yake da magana da ƙanin miji ko kuma ƙaninki ko yayanki ko waye ba. A'a, ana magana wa miji ne da ladabi da biyayya da karya murya da sauƙaƙa yanayi da saurare. Amma miji ya zo yana miki magana raƙaƙai raƙaƙai, kina ina jin kabir, ina ina baki da kimtsi. Kaga har rawani na ma ni ya faɗi, ban sani ba wallahi. To kai ma ka ringa kula ba, kana gyara mu.
Ai waɗannan mutanen ne sai an yi da gaske a kansu. Lamarin mata ba sai addu'a. Kuna da albarka, amma kuna ba da wahala wa mutane wani lokacin. Magana fa, wani miji wallahi bai isa yi mata magana ta tsaya ba. Wani ya ce sai in kira ta sau 10 ba ta ɗauka ba, kuma in na dawo ba za ta bani haƙuri ba. Oh, ashe ka kira ko? Ma ku ne ma kula ba wallahi. Eh, ta mai da shi banza. Wani ya yi fa ne ya kawo, yana dudu dudu, wai shi yana ga ya abin kirki da leda na ƙinike hannu. Ta ce, "Wai waye mai kiran nan?" Ta fa san shi ne saboda wulakanci. Ya ce, "Ni ne dai, baban Buba." Ta ce, "Ajiye a nan." Bai isa, bai isa, matsayinsa bai kai ba ya kawo wani abu a gida ta je ta karɓa. Amma matan kirki kokawa suke da yara in mai gida ya dawo. Wani mai gida ce in ya dawo da uwar yaran da yaran a guje gate, "Baba, baba," ita ma tana "Baba, baba." A tana nufin baban yayanta. Yara suna karɓa, ita ma tana karɓa, ta huta. Ta ce in mijina zai tafi sai na rako shi har ƙofar gida. Ita za ta ɗauko makullin mota ta yi masa. Wallahi akwai matar da aka kawo mana case ɗinta, wanke motar mijinta take yi. Makota suna ta zaginta, "Aikin banza banza, yar wulaƙanta kai." Ta ce, "A'a, aure na ya fi mun komai. Abinda yara, abinda masu gadi za su yi, ke kike?" Ta ce, "A'a, tunda ba su yi ba, ai ni zan yi." Wallahi kafin ya dawo zai tarar ta wanke masa motarsa tas, ta goge mai, ta ɗauki takalmi ta goge mai, ta zaɓa masa kayan da zai sa da irin hular da zai hada da kaya. Irin wannan mijin yaushe zai tunani ya miki kishiya? Kina shirme, kina bin gidajen bokaye, wai kina neman maganin kishiya. Ga maganin kishiya a hannunki: biyayya da kama miji, a riƙe shi a abinci, a riƙe shi a mu'amala, a riƙe shi a girmama shi. Wata mamijinta fa da ta zo rubuta suna a waya mijinta sai ta sa sarki. Ƙwarai kuwa, abinda kuke gani, bari ku yi fito na fito. Namijin wannan zamani kuwa in aka taba shi, shi ma sai ya taba, za a sha wahala ne. Na ga ranku ya ɓaci, ba ku ji daɗin bayanin nan ba, barin haƙura a haka. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Na kuskure, Allah ya mana afuwa da rangwame. Akwai yan uwa, ɗan uwa Sheikh Yusuf Umar Al-Kutubi. Na sa akwai Zabarmawa a nan da yawa suna ta kallo na. Hada alfaga bayani fi Zabarmawa, insha Allah. Sheikh Yusuf, insha Allah.